إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren 15 ne ga watan Jimadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 28 ga watan 12 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shine kasa na 587 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi a barka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Turar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya asasa domin da'awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah sa mu kare lafiya, shige mana gaba. A muna cikin babu salatul idaini qabla al-khutba wa annahu la yushra'u nida'u lahuma. Babu da ke bayani ana sallar idi ne sannan bayan an gama a khutba, sannan ba a kiran sallah, ba a tada iqama a cikin sallar idi karama ko babba. Mun karanta hadisi jiya, wato hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantar da mu cewa sahabi yake cewa, wato Jabir ɗan Abdullahi ya yi sallah tare da manzon Allah sallar idi, kuma ya ga Annabi baya kiran sallah, baya iqama, sannan kuma huɗuba sai an gama sallah ake yi. Sannan manzon Allah je yau mata wa'azi, ya tunatar da su Allah, kwaɗatar da su akan su ringa yin sadaka. A nan kuma har manzon Allah ya ce, to kuma mata fa na ga ku ne mafi yawan makamashin wuta. Wata mata ce, me yasa ya Rasulallah? Annabi ya ce, saboda kuna yawaita ƙorafi da koka, sannan baicin haka kuma kuna butulcewa zamantakewa. Malamai suka fasa zamantakewa da cewa butulci ga mai gida. Ina fatan fahimci wannan abin. To wannan ne muka zauna muka bayani a jiya da sharhi da malamai suka ga wannan ibara ko bayani da manzon Allah cewa mata suna butulcewa, sanadiyar su na zama makamashin wuta shine butulcewa mai gida da kuma yawan koke da ƙorafi. A kotura ta Bukhari ke ce ma kuna kuma yawan tsinenewa, zage-zage, mata suna da wannan abin. To malin ke cewa muka kanta Abubakar Ibn Arabi ya kawo cewa wato akwai wani abu, akwai wata latifa a cikin wannan abin. Kaga Annabi ya kwatanta haƙƙin mata da maza, haƙƙin mata da na Allah, inda yake cewa da zan umarci wani ya durƙusa ya wani sujuda, da mace zan sa ta durƙusa ta wa ɗana ta mijinta sujuda. To ka kenan a shari'a wani baya wani sujuda, baya durƙusa gaida wani kenan a ƙa'ida ta musulunci. Ba a durƙusa a gaida wani, ko baba ko mama ko mai gida ko kuma waye, ba a durƙusa a gaida wani. Annabi ya hana, ce da za a yi to da mace za a ce sai ta durƙusa ta gaida mai gidanta. Kaka ɗauka hadisin da yake cewa lokunta amuran adan an yasjuda al'adin, ana nufin ya sa goshi ya gaishe shi, ko ya bayyana bauta ƙarara, ana nufin durƙusa a gaida. Ina fatan fahimta. Haka ba a durƙusa a gaida wani, ba daidai ba ne durƙusan da mutane suke yi. A Shehu Dan Hodo ma ya ce mutlaqal inhina Tankwar da kai wajen gaisuwa ana ɗan rufawa ɗin shi ma ce haramun ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wannan hayanin na ga ta taso a yanzu ana ta dawowa da ita. Wa mai hukuncin durƙusa a gaza? To haramun ne, bai halasta ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Haka manyan malamai ke su irin su Malam Usaimin suka ba da wannan fatawa, da Lajina Da'ima ka ba da fatawan nan. Sannan akwai hadisi da Albani ya inganta, annabi ke cewa da Tirmidhi ke cewa wani sahabi tambayi manzon Allah, shin idan ɗayan mu ya ga ɗayan ya haɗa ɗan uwansa zai durƙusa ya gaishe? Annabi ce la, ba zai durƙusa ya gaishe shi ba. Ina fata kuma ta wannan abin. An nemi a manzon Allah haka an durƙusa ana gaishe, annabi ya hana. Da hadisi suna cikin tsakanin Tirmidhi da Abu Dawud, da kuma hadisai ne ingantattu mafi da mafi yawan su. Jama'a kun fahimci wannan abin ko? To Allah ya kiyaye. Da haka ba a durƙusawa a gaida wani, kawai Allah ne ake durƙusawa a gaishe shi. Da haka kakkai faɗa dan ba a gaishe ba durƙusa an gaishe ka ba. Akwai abin da ya fi durƙusan wanda Allah ya kira shi suna mai albarka, shine tahiyya. Ya ce da kai assalamu alaikum, ka ce mashi wa alaikum salam. Wannan duk ya fi durƙusan, domin ita wannan sallamar Allah ya ce tahiyyatun mubarakatan tayyiba, gaisuwa ce wadda ke mai albarka. Kaji abin da Allah ce mai albarka ce, tayyiba, sannan kuma mai daɗaɗa, mai daɗi, mai tsarki. Ina fata kun fahimci wannan abu. Sannan in ta haɗa kuma an yi masafaha, to wannan kuma wato daɗi kan daɗi kenan, domin masafa tana kakkaɓa zunubai. Amma wajen masafahar babba ne ke miƙa ba ƙarami, ba kai ƙarami ke fara kai hannu ga babba ba. A kiyaye wannan ladabin shi kuma. In ka ce assalamu alaikum, kai ƙarami kai zaka fara sallama. Ce assalamu alaikum wa rahmatullah, baban sai ya amsa wa alaikum assalam wa rahmatullah. To kakkai maza ka miƙa mai hannu, shine ya kamata ya miƙo maka hannu. Ina fatan fahimta. Wannan kuma bai zubar da girma babba ko kaɗan, domin annabi ya ba sabansa hannu sun gaisa kuma bai taɓa ƙimar shi ba. Da haka ba na ƙasa da kanu gaisa ba laifi ba ne. To in kes kuma ƙarami ya miƙo maka baka bar, sai ka ansa, dan kai ne baka abin da ya kamata ba. Allah dai samu dace. To sannan to annan ne sai malaka ce to kaga Allah ya ɗauki haƙƙin shi na sujuda, ya ce da zai bayar da an ba mata. Shi ne ka ce to kenan in ka ga mace tana wulaƙanta mijinta, tana butulci a gare shi, to tun farko da mata saba da rena dokokin Allah ne, shi kai ta ga wannan abin. Allah shi kiyaye. Don haka mata a gyara wannan lamari na mutunta mazaje. Wallahu musta'an. Malam ce qala haddathani Muhammad bin Rafi'in qala haddathana Abdurrazzaq qala akhbarana Ibn Jurayj qala akhbarani Ata'un an Ibn Abbas wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari قال لم يكن يؤذن يوم الفطر ولا يوم الأضحى، ثم سألته بعد حين عن ذلك فأخبرني قال أخبرني جابر بن عبد الله الأنصاري ألا أذان للصلاة يوم الفطر حين يخرج الإمام ولا بعد ما يخرج ولا إقامة ولا نداء ولا شيء، لا نداء يومئذ ولا إقامة. مالك حدثنا محمد ابن رافع، محمد الرافع إمام حديثي قال حدثنا عبد الرزاق، عبد الرزاق إمام حديث نم قال أخبرني ابن جريج، ابن جريج إمام حديث قال أخبرني عطاء، يتي عطاء يا بام حديثي عن ابن عباس وعن جابر بن عبد الله الأنصاري. Ya samu hadisan ta hanyar sabai guda biyu, daga Ibn Abbas da kuma Jabir dan Abdullahi al-Ansari, wato shi Ata'u kenan. Yace kala duka malaman na sun ce, mana da Abdullahi da Jabir suka ce lam yakun yu'adhanu yawmal fitr, ai bai kasance ana kiran sallah ba ranar karamar sallah, wala yawmal adha, haka ranar babbar sallah. Thumma sa'altuhu ba'da hinin, bayan wani lokaci can sai na sake tambaye shi, wato malamin na Ibn Abbas kenan ko Jabir, an zalika, game da hukuncin haka. Fa akhbarani, sai ban labari cewa fa qala, sai ce akhbarani Jabir bin Abdullahi, Jabir dan Abdullahi ya bani hadisi Allah azana lissalati yawmal fitr, cewa ba a kiran sallah ranar karamar sallah, hina yakhruju al-imam, lokacin da liman ke fitowa, wala ba'da ma yakhruju, haka nan bayan ma ya fito ba a kiran sallah.
Wala iqamata, ba a ta da iqama, wala nida, ba wani kira da ake yi. Kun fahimta? Kun san akwai nau'in kira na taruwar musulmi wanda ba kiran sallah ba ne. Shine me kenan? As-salatu jami'a. As-salatu jami'a. Wannan shi ma uslubi ne in ana son a haɗu a wani abu, ba sallah ce za a yi ba. To wannan sai ladan yin kira as-salatu jami'a. Duk wanda ya ji wannan abin, to ma'ana ka zo masallaci, akwai wani abu mai muhimmanci da ake so za a tattauna kenan. Mai yiwuwa an jiyo labari ga wasu a wajen gari za su kawo hari, ko kuma ga wasu barayi sun shigo, ko kaza da kaza za a tattauna, ko kuma za a tafi jihadi, wasu abu dai makamanta. Ya ce as-salatu jami'a, da ka ja ka sai ka yi masallaci. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Shi yasa ce la iqamat la wala iqamata wala nida wala shay. Sai ce la nida a yawma idin wala iqama. Ina maimaita maka wannan taukidi ne abin da ya gabata, babu kiran sallah, babu iqama. Jama'a, kuma wani abun ko? Wannan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To malaci qala haddathana Muhammad bin Rafi'in qala haddathana Abdul Razzaq qala akhbarana Ibn Jurayj qala akhbarani Ata'un أن ابن عباس أرسل إلى ابن الزبير أول ما بويع له أنه لم يكن يؤذن للصلاة يوم الفطر فلا تؤذن لها. قال فلم يؤذن لها ابن الزبير يومه، وأرسل إليه مع ذلك إنما الخطبة بعد الصلاة وإن ذلك قد كان يفعل. قال فصلى ابن الزبير قبل الخطبة. مالتي حدثنا محمد بن رافع، محمد بن رافع بام حديثي. قال حدثنا عبد الرزاق، عبد الرزاق بام حديثي. قال أخبرني ابن جريج، ابن جريج بام حديثي. Shi kuma ya ce akhbarani Ata'un, malam Ata'u ya ba mu hadisi, annabna Abbas, cewa Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masu yarda, arsala ila ibn Zubair, ya aika zuwa ga Abdullah dan Zubair. Abdullah dan Zubair ɗaya ne cikin sahabban manzon Allah, amma daga cikin sigaru tabi'i, sigaru sahaba, min auladis sahaba. Abdullahi ibn Zubair ibn Awwam da kuka sani, ɗan gidan wane? Mahaifiyar shi tace Nana Asma'u bintu Abi Bakar As-Siddiq. Ina fata kun fahimta. Ya taɓa zama khalifa bayan mutuwar wane? Yazidu ibn Muawiya ko? Yawwa. Yace to awwala ma buyu'a, karan farko da aka yi mashi mubaya'a, sai aika mashi an lam yakun yu'adhdhanu li salati yawm al-fitr. Yace ala gabata malam, ka sani fa bai kasance ana kira wa ranar karamar sallah kiran sallah ba. Lam yakun yu'adhdhanu li salati yawm al-fitr, bai kasance ana kiran sallah ranar karamar sallah ba. Fala tu'adhdhil laha, dan haka kar ka saki ka kira sallah ya kai khalifa. A lokacin Abdullah dan Zubair shine khalifa din, domin can a Sham al'amarin bai daidaita ma a tsakaninsu ba tukuna. Da haka sai zama musulmi suna da khalifa, shine a lokacin Abdullahi ibn Zubair din. To sai wannan dan uwa nashi sahabi sai aka mai, to ka sani fa ba a kiran sallah. Za mu zo mu ji me ya kawo wannan magana. Qala, sai ce falam yu'adhallaha ibn Zubair yawmahu. Wannan ranar sallah sai za Abdullah dan Zubair bai kira sallah ba. Kun fahimci abin ko? Sai ya fasa mene? Ya fasa kiran sallah. Ana nan wa arsala ilaihi ma'a zalika, tare da haka sai Abdullah dan Zubair in Abdullah dan Abbas ya sake aikawa Abdullah dan Zubair, innamal khutbatu ba'da salah. Ka sani ala gafarta yalla bai, ana yin khutba ne bayan an gama sallah. Wa inna zalika qad kana yuf'al, kuma hakan ya kasance haka ake aikata, kuma kai ma ka sani. Qala, sai ce fa salla ibn Zubairu a ibn Zubairi qabla al khutba. A wannan rana kuma a wannan sallah din Abdullah dan Zubair sai sallah kafin khutba, ma'ana ya gyara kurakuran da yake faruwa. Wato abun da ya faru, an samu wasu gwamnatoci, kun ji yadda hadisan nan suke wanda muke ta karanta tun daga hadisin Abu Huraira da hadisin Jabir da hadisin wanda muke karanta ko da wanda mu karanta na Abu Sa'id ko da gaba duk a gaba, dukkan magana kwara ɗaya ce, shine sai an gama sallar Idi sannan ake tashi a khutba.
Sannan waɗannan hadisan muke karanta kuma sun nassi ne akan cewa ba a kiran sallah, ba a tada iqama, ba a yin as-salatu jami'a. Wannan sana abu ne haka kuma abin ya tafi a zamanin manzon Allah, haka abin ya tafi zamanin sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Uthman, zamanin Aliyu, haka abin ya tafi. Da haka wannan magana ijma'i ne na al'umma musulmi. To daga baya shine sai zama aka ce wanda ya fara kiran sallah a masallacin Idi shine Muawiya ibn Abi Sufyan. Yi wannan ijtihadi din. Kamar yadda malai kawo cewa uktulifa fi awwal man ahadatha al-adhan fil idaini. Malamai sun saɓani wai waye fara kawo bid'ar yin kiran sallah a cikin sallar idi guda biyu, ma waye kawo, waye kiro da wannan abin. Farwa ibn Abi Shayba bi isnadin sahihin. Al-imam Abubakar ibn Abi Shayba rawaito hadisi isnadi ingantacce an Sa'id bin Musayyib, daga Sa'id bin Musayyib, annahu Muawiyata, cewa Muawiyatu ibn Abi Sufyan shi fara kawo wannan kiran sallah bayan mene, a ranar sallah kenan. Warwa Shafi'iyu, Shafi ya rawaito an thiqa, daga thiqa, an Zuhuri mithlahu, shi ma Zuhuri ya rawaito irin wannan, sai dai hadisin Zuhuri kuma mursali ne, kuma malamai suna cewa hadisan Zuhuri, marasil Zuhuri min ashar marasil. Ina fatan fahimta, sun ce ba a kallanta abin nan. Wa zada fa akhadha bihil Hajjaj, Hajjaj ya ci gaba da yin wannan sunna din kuma ba Muawiya na yi ba. To duk wanda ya san Muawiya, ya san Hajjaj bin Yusuf, ya san yadda yake da da'a ga gwamnatin Umayyawa. Ina fata kun fahimta. Da haka tun da ya zo kaga ba zai saba ba, shin ka saba Umayya ma zai iya kashe ka, Hajjaj bin Yusuf ba. Da haka da ya zo shi ma sai ya ci gaba da haka a garin Madina. Haka nan malai ce wa Ibn Munzir an Husain bin Abrama annahu awwal man ahadasa Ziyad bin Basra. Ibn Munzir kuma ya ce wanda ya ruwaito cewa wanda ya fara yin kiran sallah ranar babbar sallah ko karamar sallah a filin Idi shine Ziyad a cikin Albasara, wancan wanda ya kashe Sayyidina Hussein ɗin nan. Wa qala Dawadi awwal man ahdathahu Marwan, wannan kuma ya ce Marwan ne ya kirkiro shi. Qala al-Hafiz Ibn Hajar sai yake cewa kullun wa kullu hadha la yunafi anna Muawiyah ahdathahu kama taqaddama fi bida'ati bil khutbah. Wannan duk bai kore cewa Muawiya shi fara kirkiro kiran sallah a masallacin Idi kamar yadda gabata a wajen huɗuba. Wa qala Ibn Rajab, Ibn Rajab ke cewa awwalu man ahdathahu Hisham, wani kuma ya ce Hisham ne fara kawo shi. Warwa Ibn Mundir an Abi Kilaba qala awwal man ahdathahu Abdullah bin Zubair, wasu kace Abdullah dan Zubair ne. Wa qad waqa fil hadith tali anna Ibn Abbas akhbaru annahu lam yakun ya'dhun laha, lakin riwayat Yahya ibn Qattan annahu lamma sa'a ma bainahuma. To wannan shine abin da ya faru. Wannan dauloli su na Banu Umayya ta ɓangaren Muawiya din wasu ijtihadat suke yi. Me ijtihadat din su? Shine yanzu a da a zamanin manzon Allah don can population bai da yawa. Ina fatan fahimci wannan abin. To yanzu population yayi yawa, sannan abubuwa sun yawa na mene, na hayaniya da sabgogi na kasuwanci da kaza da kaza, sai suka sa suka kira wannan, suka sa wannan kiran sallah din. To amma kaga malamai cin sabai ai ba su daidaitan da wannan abun ba. Ina fatan fahimta. Wannan abun da suke kallo a lokacin da suka kira sallah akwai shi a zamanin manzon Allah. Ina fatan fahimta. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi shi ba. Da haka yin wannan kiran sallar su in sun yi ababen ijtihadi ne, wani in suke yin ya zama mene, ya zama ya kawo bid'a cikin addinin musulunci. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Don haka yin haka din ba daidai ba ne. Haka nan mazhabobin nan da suke ta shafi Malikiya, Hambaliya, Hanafiya, dukkan sun tafi akan cewa lalle ba daidai ba ne kiran sallah ko iqama. To sai dai mazhabin Shafi'iyya ne suke cewa a ba za a kira sallah ba, ba za a yi iqama ba, amma tun da dai in wani abu ya taru musulmi za su taru, ana iya kiran as-salatu jami'a, to sai a yi wannan. Ikon Allah. Ina fatan fahimta. To yanzu shi annabi bai san da duk wa'annan abun da kuke faɗa ba ne. Abubakar bai sani ba, Umar bai sani ba, Usman bai sani, duk sahabbai duk ba san da wannan abun ba.
Wannan yana ga cin kurakurai da ke faruwa ga malamai, sai wata magana karsa ya za su kare wannan magana. Istihsan su kwatanta abin da ke ya ci karo da nasin abin da ya zuwa cikin Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bar ku ji abin da malik ke faɗa, dan kanmu in mun faɗa sai a ce mu suwaye muna kuskurantar da manyan malamai irin haka. Shi yasa na kankanta muku, amma ba da ka ban faɗa ku ji an fi riƙewa. Ina fatan fahimci wannan abin. Dan ka ji shine malik ke cewa a nan wajen. Malamar ku zai ce qala al-hafiz Ibn Hajar ke cewa wastudilla bi qawli Jabir, an kafa hujja da magana Jabir cewa wala iqamata wala shay, ba kiran sallah ba komai, ala annahu la yuqalu amama salatiha shay'un min kalam, cewa ba a faɗin komai kafin a yi sallar idi. Lakin rawar Shafi'i an thiqa an Zuhuri, sai dai Imamu Shafi'i ya roto daga wani amintaccen sa. To kaga tun yanzu an same kenan, An sami ibhami kenan, ko ba haka ba? Kuma ba ran sarwa ruwaya mubhami, dan ba mu san waye thiqa din ba, labu da an samihi maza shi Imamu Zuhuri. To sai ce kale ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuru almu'adhdhina fil idaini an yaqula salatu jami'a, cewa annabi ya kasance yana umarta a sallar karamar sallar da sallah cewa ladan ya ce as-salatu jami'a. To kun ga da wannan hadisi ne, to da sai zama hujja akan faɗin as-salatu jami'a. To amma sai malam cewa hadha mursalun, Nawawi ke faɗin ce wannan hadisi mursali ne, ya adiduhul qiyasu, wanda qiyasi ke ƙarfafa shi, in ji Imamu abin nan ba Nawawi ba, Ibn Hajar. Ka kuma ta Ibn Hajar shi ma ba Shafi'i ne, dan mazhabin Shafi'iya ne. Sai ya ce to wannan mursalin kuma ya fansar da maganar malamai suka ce daga cin mafiya shiriri ta mursalai shine na Imamu Zuhuri, domin Zuhuri mahaddaci ne, in kaga ya ɓoye yayi abin nan to akwai ta matsala ne. Yawwa, to sai ce wa hadha mursalun ya'diduhu al-qiyasu ala salati al-kusufi. To ai wannan mursalin qiyasi da sallar kusufi zai karfafe shi. Ai sallar kusufi in za a yi me ake cewa? As-salatu jami'a ko? To wai sai kiyasin sallar idi da mene? Au ikon Allah fa, duk annabi ya zo da sallar idin fa, ya zo da sallar wannan din am hai. Ina fatan baki abin nan. Allah kyauta. Sai ce li subutu zalika fiya kama sai a ci. Wa qala Shafi, Shafi yake cewa uhibbu an yaqula, ina so a ce as-salatu aw as-salatu jami'a, fa inna zalika fa in qala halummu ila salati lam akra. Sai Shafi yake cewa idan za a zo sallar idi sai ladan ya sa speaker ya ce halummu ila sala, ai ba mage ba miyo Imamu Shafi'i, ina fatan fa ya ce da za a haka da bai kyamaci haka ba. Fa in qala hayya ala salah, in ya ce ku zo zuwa ga sallah, aw gairaha ko wani abu da ba wannan ba, min alfazil azan na lafazan kiran sallah, aw gairaha ko wani abu makamacin haka, karihtu zalika, da na kyamaci wannan magana din. To da Allah mai ba mu tsaka hayya ila hayya ala hayya ila ala salah da halummu ila salah, kaman ka ce ne ku to zuwa ga sallah, ku zo zuwa ga sallah, ko ba shi ba ne? Ina fatan fahimta. To me dalilin Shafi'i na faɗin a ce wannan kalmar da ya ce a faɗa? Ina fatan fahimta. Ita matsalar tana da nasi, ba kiyasi, ba a kiyasi ga mene suka ce la kiyasa ma'an nas, ba a kiyasi in ga nasi. To malam ce qala jami'a fallahu anhu Muhammad ibn Ali an Ethiopi, Allah ya rahama, yake cewa lakinan qawluhu raw Shafi ila ghairihi ghairu maqbul, ya ce wannan magana ta Shafi da ya faɗa ɗin nan ba amsasshiya bace lil umuri, saboda su al'amura. Na farko ya ce al'awwal, na farko, anna athar Zuhri hadha ghairu sahihun, wannan athar na Zuhri aka ce annabi ya ce as-salatu jami'a ce ba ingantacce ba ne, li'annahu min mursalihi, domin yana ga cikin marasil na Zuhri, wa ma'lumun anna marasilahu shibhu rihin, cewa sanannen magana ce mursalai na Imamu Zuhri tamkar iska ne kake kadawa kawai. Waqad akhraj al-Baihaqi min tariqi Abi Qudama as-Sarakhsi an Yahya bin Sa'id qala, Imam Bayhaqi ya rawaito daga hanyar Qudama as-Sarakhsi daga wani babban malamin hadisi sosai shine Habib Sa'id qala, ya ce mursaluz Zuhri, idan mursali ya kawo, Zuhri ya kawo hadisi mursali, ya ce sharrun min mursali gari, shine mafi sharri fiye da duk wani mursali da ake da shi wanda ba shi ba. Li'annahu hafizun kullama Wa kullama yaqdiru an yusammi samma, don malami ne mahaddaci, in ya so ya ambaci suna ba matsala yana ambata. Wa inna ma yatruku man la yastajizu an yusamihi, yana kan ban yake kan yake kin faɗi suna ne ga wanda yake ganin bai halarsa a kira sunan shi din ba. Wa qala ibn Ma'in, ibn Ma'in kuma yake cewa marasilu Zuhri laysat bi shay'in, mursalan Zuhri ba komai ba ne. Allah sa kuna ibn abin da ake karanta ko, ya ce marasil na Zuhri ba a bakin komai suke ba, in ji Yahya ibn Ma'in. Haka dai malamai suka ci gaba da radi akan wannan magana din. Jama'a, kun fahimci wannan abin ko? Allah sa mu dace. Sai na uku ya ce dalili na gaba shine annal qiyasa alal kusufi ghairu sahih, qiyasi akan kusufi ya ce ba zai tabbata ba, li'annahu fi maqabalatin nasi, domin ya ci karo da nasi. Yace wal qiyasu fi maqabalatin nasi fasidul itibar, in aka yi qiyasi ya ci karo da nasi, to nan ba a kallabe da ba a bakin kuma na qiyasin yake ba. Jama'a, kun jin da ake tattauna matsala kenan. Don haka ko da Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa a ce a salatu jami'a, to nan ba ta rushe ba. Dalilan da ya dogara shi, ina fatan fahimta, shine ɗayan guda biyu ko wancan hadisi na mursal, wancan mursali na Sa'idu na Zuhuri mun ji ba ingantacce ba ne, kiyasin kuma ma alfarik. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abin, ko a ce fi maqabalati annasi. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Da haka da masu kiran sallan da wanda suke wannan duk ba daidai ba ne. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Don haka Allah shi kiyaye, duk wanda suke shugabantar mutane suna buƙatar a ce wallahi muna faɗa ga akwai malamai a kusa kusa da su dan sun ga tuntuɓan su abubuwa. In ba haka ba mutane za su gaba kansu fatawa da yawa, fatoyin wasu abubuwa da aka cancanza sakamakon wani ijtihadi ne, alhalin ga karatun manzon Allah akan matsalas. Ina fatan fahimta. Sai mutum ya nashi tunan, na sha maga muku wannan abin. Wato shi manzon Allah ba kuskure ne a maganar shi, ko da baka gane ba a lokaci, idan ka daure ka bi sai ka gano ƙarshe kai ne kake kan kuskure. Ta yau kanka ce kaza kaza kai kake so, amma kaza ne, sai kuma to wannan naka din ya zama na manzon Allah, ka sake shi. Wallahi na sha maka misali nan, sai da Umar da Abubakar suka ce ai aikin hajji kawai ifradi za a ringa yi. Aka ce Umar mai yasa ka ce sai a ifradi? Ya ce to yanzu kowa ya yi aikin hajji, yayi tamatti, yayi umara, ya koma garin su, zai dawo maka kenan? Ma'ana za a waye gari Ka'aba ba mai dawafi kenan. Kuma Allah ya ce wal dawafu bi rati atik, uzurin shi kenan. To sai kuma yanzu gashi nan titir Ka'aba ba saƙon ɗaya da ba mai dawafi. Ina fata kun fahimci wannan abin. To shi dai wannan Mu'awiyan kuma shi sa muka ce malamai su matsa su masu sarauta, ko masu sarauta su ringa matsan malamai, su ringa kiransu. A ka'ida za ku ringa zuwa wajen malaman ne. Ina fata kun fahimta. Mu'awiyan nan wata ran ya zo yana dawafi, Mu'awiya bin Abi Sufyan. Kun san akwai rukunai guda biyu da ake shafa, ɗaya ana shafar shi, ɗaya ana nuna da ana ishara. Shine aswad ana sumbantan ka samu dama ko ka ishara, wancan kuma sai dai a ishara akan shi. To sauran kuma fa ba a taɓa su gaba ɗaya wucewa, wato angles da ake da su guda na Ka'aba. Shi Mu'awiya zo sai yana taɓa guda hudun, ko ne zo sai ya taɓa, ko ne sai ya taɓa. Abdullahi dan Abbas ɗin nan ƙarami ne akan Mu'awiya, sai ce Allah gafarta yalla bai, wai wannan abu da kake kana da dalili akan shi? Ce a to ɗakin Allah ne, me abin kyama ɗakin Allah? Kaga molanka kenan, Allah sa ba munan ladabi ba ko, ma'ana yayi amfani da ƙwaƙwalwar shi kenan kawai, me abin kyama ɗakin Allah? Kaga kai ne ya ruɗa ka kenan. Sai sahabi Abdullahi Abbas ya ce a'a to eh lalle babu abin kyama ɗakin Allah, to amma annabi ya yi ɗawafin nan, ko ba haka ba? Ba mu ga ya shafa ba sai wannan guda biyun. Sahabi Abubakar ya yi, bai mai shafa sai guda biyu. Umar ya yi kaza, ya lissafa masa kenan. Rashin wayannan mutanen, rashin yin siyara mene yin wannan abun ba daidai ba ne kenan. Yanzu dan da kake ganin alkhairin abin tun da ya sa masa, dole ka bar naka. A nan take Mu'awiya ce to wayannan kuma su ne nake koyi da su, sai dai ne wannan abin da yake yi. Kaga saboda akwai malami mene a kusa da shi, sai nan da nuna mai daidai ya gyara. Sai da Umar da kanshi ya taɓa zuwa ɗakin Ka'aba ya ga kuɗi sun taru. Kun san tun a da ana kai Ka'aba sadaka, ana tara kuɗi. Ya shiga Ka'aba ya ga kuɗi sun cika Ka'aba. Ya samu mai tsaron Ka'aba ɗin ya ce eh wannan kuɗin fa, ya ce duk na Ka'aba ne, ai mata riga, ai wanki, a sa tas, sai ce to wannan kuɗin ba gara a ba talaka masu jin yunwa su ci abinci ba?
Kaga logic ɗin mai kyau ne, ko ba haka ba? Sai wannan mutum ya ce, eh to, in ka ce zaka kai ni Amir Muminina, amma dai Annabi ya gansu bai taɓa ba, kuma abokinka Abubakar ya gansu bai taɓa ba, amma ka zaka taɓa ni ba zan ce ba. Nan da Umar ce, eh to, hands down, ni ma ba zan taɓa. Haka yana ji na gan duk da yana kallon masala, amma kai bar wannan dukiya din. Ina fata kun fahimci wannan abin. So siyasosi na guda da mutane lokacin da yawa suna buƙatar masana ilimi su abin nan, musamman abin da yake da alaƙa da mene, yake da alaƙa da addinin Musulunci. Kada ka taɓa dogara akan iya siyasarka. Allah dai samu dace, Allah shige mana gaba. To mu koma kan matani ko? Malai ce haddasana, haka ne ko? Amin shi ko? To malai ce qala haddasana Yahya bin Yahya wa haddasana wal Hasan ibn wa Hasan ibn Rabi' wa Qutaybah bin Sa'id wa Bakar ibn Abi Shayba. قال يحيى أخبرنا، وقال الآخرون حدثنا أبو الأحوص عن سماك عن جابر بن سمرة قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرتين بغير أذان ولا إقامة. مالك حدثنا يحيى بن يحيى، يحيى بن يحيى بام حديثي، وحسن ابن ربيع da Hassan Arabi wa Qutaybah bin Sa'id wa Abubakar ibn Abi Shayba, duka malaman nasa guda huɗu. Qala Yahya, ya ce malam Yahya malamin shi na farko sai ya ce akhbarana, lafazin da ya faɗa kenan. Wa qala al-akhar, sauran ukun kuma suka ce haddathana Abul Ahwas, Abul Ahwas ya ba mu hadisi, an Simakin, daga Simakin, an Jabir bin Samura, ga Jabir dan Samura, qala ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-idaini, na yi sallar idi guda biyu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ghaira marratin, ba sau ɗaya ba, wala marrataini, ba sau biyu ba, bi ghairi azanin wala iqama, ba tare da an kira sallah ba, ba tare kuma an tada iqama ba. Malin ce haddasana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddasana Abda ibn Sulaimana wa Abu Usama an Ubaidillah an Nafi an Ibn Umar radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يصلون العيدين قبل الخطبة. مالك أبو بكر أبي شيبة وما حديثي، shi kuma Abda ibn Sulaiman ba shi hadisi da Abu Usama, an Ubaidillah, daga Ubaidillah, an Nafi, daga Nafi, an Ibn Umar, ga Ibn Umar, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa Abubakar wa Umar, da Abubakar da Umar, kanu salluna al-idaini, sun kasance suna iya sallar idi guda biyu, qabla al-khutba, duk su ma kafin ayi khutba ake sallar idi guda biyu. Kaga sunnan wa'annan khulafa rashidina kenan. Malam ce qala haddathana Ibn Ayyuba wa Qutaybatu wa Ibn Hujr qalu haddathana Isma'il ibn Ja'far an Dawud ibn Qais an Iyad ibn Abdullah bin Sa'd an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana yakhruju yawm al-adha wa yawm al-fitr فيبدأ بالصلاة، فإذا صلى صلاته وسلم قام فأقبل على الناس وهم جلوس في مصلاهم، فإن كان له حاجة يبعث ذكره للناس، فإن كان له حاجة ببعث ذكره للناس، أو كان له حاجة بغير ذلك أمرهم بها، وكان يقول تصدقوا تصدقوا تصدقوا، وكان أكثر من يتصدق النساء، ثم ينصرف، فلم يزل كذلك حتى كان مروان بن حكم، فخرجت محاصر مروان حتى أتينا المصلى، فإذا كثير بن الصلت قد بنى منبرا من طين ولبن، فإذا مروان ينازعني يده وكأنه يجرني نحو المنبر وأنا أجره نحو الصلاة، فلما رأيت ذلك منه قلت أين ابتداء بالصلاة؟ فقال لا يا أبا سعيد، أترك ما تعلم. قلت كلا والذي نفسي بيده لا تأتون بخير مما أعلم ثلاث مراد، ثم انصرف. Wannan hadisi malam ce haddasana Ibn Ayyuba, malam Yahya dan Ayyuba ya ba mu hadisi, wa Qutaybah bin Sa'id, da malam Qutayba dan Sa'id, wa Ibn Hujr, da kuma Ibn Hujr, qalu, su duka suka ce haddasana Isma'il bin Ja'far, malam Isma'il dan Ja'far ya ba mu hadisi, su kuma suka ce an Dawo, ya ce an Dawud bin Qais, daga Dawud dan Qais, an Iyad bin Abdullah bin Sa'ad, daga Iyad dan Abdullah dan Sa'ad, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri, Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana yakhruju yawmal adha, ya kasance yana fita ranar babbar sallah, wa yawmal fitr, da ranar karamar sallah, fa yabda'u bis salati, sai fara da yin sallah. Da ya je masallaci ba abin da yake jira sai dai mene? Sai ga sallah. Kuma kusan limamanmu ma za ka a yanzu alhamdulillah abin da suke kenan. Ina fatan fahimci wannan abu. Za ga da liman ya zo, ko da ke na ga ana sai ka gansu mene, sun zo da mene, an zo da sanda, ana jan shi a gaba da sanda a gaba. Mu ba ni kan sandar jiya, ko ba haka ba? To wannan abin da limamanmu suke mana wato abu ne mai daidai. Da an zo abin da ake farawa shine a fara yin sallah. Allah samu dace. To shikenan sai ke cewa fa idza salla salatahu, idan annabi ya gama sallarsa, sallama, sai ya sallame, qama, sai ya miƙe kuma, fa aqbala ala nasi, sai ya fuskanci mutane, wa hum julusun, su suna zamne, fi musallahum, kowa a wurin sallansa, shine musalla, inda mutum ya salla. Fa in ka lahu hajatun bi ba'athin, annabi da zama yana da wata buƙata na zai aika wata runduna ta yaƙi ko ta ƴan leƙen asiri ko wani abu haka, zakarahu linnasi, a lokacin sai manzon Allah ya ambaci mene wannan runduna zuwa ya ambata wa mutane cewa ai gashi nan zai tafi. A ruwa Bukhari sai ce fa in kana yuridu an yaqta ba'asan qata'ahu, idan annabi yana nufin ya yanke wata runduna ta sojoji, a lokacin sai runduna ya yanka ya ce to da wani da wani kaza za ku tafi waje kaza. Sai ke cewa kuma au bi gairi ko au kana lahu hajatun bi gairi zalika, ko ina da wata buƙata ba ta yankan sojoji tura sojoji ba, zakara ko amarahum bi, sai umarce su da shi, misali cewa ku zo za a aikin gayya ko wani abu haka, sai umarce su haka. Kenan akwai su issues da ake iya tattauna a cikin mene a huɗu ba kenan, baicin umarni da mene a ji tsoron Allah, ai kaza ai kaza, wasu abin da suka shafi musulunci za a iya tattauna a kansa haka. Sai ya ce wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa tasaddaqu tasaddaqu tasaddaqu, jama'a ku ringa yin sadaka, jama'a ku ringa ba da sadaka. Kun san annabi dai ba cin sadaka, kun san da wannan abun ko ba haka ba? To me za da wannan sadaka da annabi ke cewa ba da? Aikin musulunci. Shine tasaddaqu, jama'a ku ba da sadaka, jama'a ku ba da sadaka. To wannan sadakar me za a yi ta? Shine aikin musulunci ake yi da ita, da kuma tallafawa musulmai da ke fama da rashi a wannan lokaci din. Wannan nuna mana cewa da kuɗin masu kuɗi a cikin mu ake haɗa addinin musulunci. Me yasa kaga muna shan wahala a wannan zamanin? Addinin musulunci ya zama kamar maragata, saboda musulmin sun ƙi ko da sadaka wajibi ta zakka sun ƙi su yi, ballantana sadaka ta yau da gobe. Duk masallacin da ka je ka tar da shi gutsumutsu, za ka samu akwai musulmi aƙalla mutum 10 suna sallah a ciki. Amma matsalar ya za ya zama ya zama kukunniya, ko kuma ya fa silin ɗin ya zuzbo, ya za a gyara? Ba za a gyara ba. Sai a ta sarka jama'a fi sabilillah, a taimaka fi sabilillah. Sai ga mai taimakon fi sabilillah ɗin ma sai baka tausayi, sai ya kawo ɗan kwandon nan da ake sawa, sai ga naira 70 ne a ciki, 35. Tashi hankali, wato na ma cika kenan ma da sai fillahi kai. To wannan wace rowa ce kenan? Amma Allah ya ishara za mu isa dama za a isa marota a cikin mu. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ku zo ku ba da taimako wajen daga addinin Allah. Sai Allah ce mene? Fa minkum, cikin ku akwai masu rowa. Amma wa man yabkhal ma yakhal an nafsi, wanda ya rowa sani kan shi ya rowa. Wallahu al-ghani wa antum fuqara, Allah mawdaci ne. Wa anta tawallu yastabdil qauman ghayrakum. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. Ni ba ma san za a bayo magana ba. Kun ga asali addinin yana ginuwa kamar muka ji da kuɗi, wato ba zai yi a harkar addinin jama'a ba babu kuɗi. Kaga shi musulunci ya gina kuɗin manyan masu kuɗi irin su Abubakar da su Abdurrahman da irin su Usmanu da wasu sun gina. Sannan masu shi ɗin ma ‘yan kaɗan ɗin masu ma da su aka yi. Za ku tana cikin sautin Tauba Da aka kada kuge ana buƙatar za a yi tafi jihadi, za a yi kaza, annabi ce a kawo, ya kawo fi sabilillahi. Wannan ya kawo, aka ce wani mutum sai zo da bage-bagen dabino tiya ɗaya. Kun san bage-bagen dabino ai? Wato radi'ut tamr, irin mai tsutsa ɗin nan da wani zare-zare a jikin shi. Shi abin da yake da shi kenan, sai ɗauko tiya ɗaya. Sai zo, ya Rasulullah, ga nawa gudunmuwar jihadi fi sabilillah. Ina fatan fahimta. A nan ne algungumai, eh, yan gani ba shiru kenan, masu sa ido kenan, masu bacci da ido ɗaya, sai suka fara gulma. Inna Allah la ganiyun an hadha. Yanzu wannan ya rasa abin zai ba Allah sai bage bagen dabino, suka fara gulman shi. Kun mun ci wannan abin. Can wani kuma sai ya zo da dukiya mai yawa, suka ce hadha mura'in, wai dan a ce ya ba da kuɗi da yawa. Munafikai kenan. In duk abin da kai ba za ka daidai ba a wajen su. To shine Allah saukar da aya mene? Ya buga masu ma. Ya buga masu mene? Bom. Allazina yalmizuna mutawwi'ina fi min almu'mina fi sadaqati ko? Yawwa, allazina yalmizuna mutawwi'ina fi sadaqati ko? Na'am. Fa in naqu minha wa in lam yutaw minha sakhidu ko? Mene? Yawwa, walladina yajiduna illa judan fayaskaruna min sakhira Allahu minhum. To kun ga wanda abin kenan. To abin da muke cewa shine shi addinin musulunci yadda kuka ji nan yana ginuwa da kuɗin manya masu kuɗi, kowa akan ƙarfin shi, da kuma kai talaka da baka shi gaba da gwargwadon abin da ka bayar. Da haka ga annabi gina al'umma mai ƙarfi, suka yi tunkarar matsalolin zamaninsu. Amma mu yanzu gashi Allah ya wadata mu da kuɗin da masu kuɗin da yawa, da masu dama ma banda kuɗi. Mu muna da masu dama, wato kuɗi wani abu daban kuma dama wani abu daban. Yanzu akwai da har a cikin ofis kawai ya ɗauki wata ita ga haka fefe ya rubuta haka ya ba ku ce ku je waje kaza, ko ba haka ba ne ba? Kuna za ga kuɗi sun fito, amma sai ya zauna ba zai yi ba, ba zai ba. Ku zo kun ga roƙon shi, Alhaji, masallacin nan fa da mana zai zube fa, ba a sa rabta ba, a sa kaza ba. Ya ce to ana Allah bai kaɗan, sai ya jare ko 2,000 ya baku. Alhalin yana da ikon zai rubuta takarda a je a baku, ko wata ma'aikata ko parastatal ko ministry ko wani abin nan haka, a je a baku, ce a yallaɓe aiko da wannan, eh to shikenan, yanzu ina profile ɗin ku, to kaza kaza, wani eh za a ba su wani kwangila, zo gashi kawo masu kaza, za a ba kaza, a ba kaza, to ba su nawa ka siya, an siya 10% tun da aka ce to ba su miliyan 5 nan. Ina fatan fahimta. Amma ba zai yi ba, ba zai ɗauka daga cikin kuɗin shi da Allah ba shi kuma yi ba, ba zai taimaki Allah ba, ba zai taimaki addini ba. Sai in ya ga na ƙasu ya ta surutu, sai ya ga na ƙasu ta su ya zo zai masallaci yana zubar ruwa, ce ka gani ba a kula da a masallaci, ni ba ma za zuwa sallah masallacin nan ba dan ba sa kula da shi. Ina fata mata wannan kuskure ne. Kun ga duk yaƙan musulunci da ake, na rantse da Allah musulunci ba dan addinin Allah ba da tuni an gama da shi gaba ɗaya, da tuni an ba labarin musulunci. Amma wallahi dan addinin Allah ne ka gan shi a tsaye. Kuɗin da ake kashewa, trillions na dala da ake kashewa dan a yaƙi da addinin musulunci, Allah ɗaya san iyaka. Kakkace tura mu a nan Najeriya, waɗannan arnan da muke zaune da su, da sun ce ba a cika a ce da su arna, amma sunan su kenan da Hausa. Ina fatan fahimta. Wanda muke da su ɗin nan hakan kaji kuɗin da suke kashewa zai baka mamaki. Malam Khamisan da muke yawo lokacin musuntar da maguzawa da yi masu, mu ne muke haɗa kuɗi fa mu imu, amma su za ka je ka tar da motoci filo hilis a lokacin. Mu ko muna shiga wata lokacin ma mota mu sai mun ɗaɗɗaga mun cicciɗa wajen mu tuttura ta sannan ta wuce. Ina fata an fahimci wannan abin. Ba kuɗi wani lokacin kaza kaza. Allah ya saka wasu mutane alkhairi. Akwai Malam Hadiri ba da Alhaji Murtala sun taimaka wajen ƙoƙari wajen motocinsu a ringa wannan abin. Sai Salankin Zazzau ya taimaka wajen ba da wasu na gudun, amma dole karaɓa sai kaman bara za ka yi. To kuɗin da ake kashe, akwai wata matar gaya muku, wata mata da ji tana wata baturiya, ta ce tun tana sakandare ake koya mata yadda za ta lalata addinin musulunci. Aka ce sai ta iya Ƙur'ani da hadisi za ta lalata. Ita aikin da aka bata shine ta gurɓata tunanin mata musulmai. Wannan ba fa fira ce nake ga muku wannan magana ba. Ta ce akan haka aka karanta da ita, akan haka ta taso.
Da ta gama digiri aka ce to kuma da ta je ƙasashen musulmi sai ta je ta kanta international relationship wane ne, duk ta je ta wannan karatun. Aka haɗa ta wajen wasu malaman Yahuda suka ba ta darasi akan Ƙur'ani da hadisi, yadda ta zo ta folitin ɗin tunanin mata musulmai. Amma ta ce sai Allah bai so ba. Tana karatun nan son Ƙur'ani na shiga zuciyarta, tana yi son Ƙur'ani na shiga zuciyarta, tana ganin gaskiya tun tana turjijewa kai dole ta sallama kawai ta bi. Shi ta fito tana wannan bayanin. Ina fata mun fahimta. To mu dan wani abu da musulmi za su ba da a taimaki addinin Allah sai kaman bara suke, wai sai a ce an ba malamai sun cinye kuɗi. Na'am, ban tambaye ku da ko ba malaman kuɗi su taimaki addinin musulunci, su ba taimakon musulunci suke ba, za a taimaki musuluncin ba malaman? Nawa kuka ba su dan Allah su malaman? Nawa kuka ba malaman dan kansu cinye kuɗin da kuka ba su? Eh? Shi ma fa ya fito gidan shi babu abinci, an kora yaran shi a makaranta, ba kaza babu kaza, an je neman taimako sai ka ba shi naira 5,000, kuma yana da matsalar 57,000 a gidan shi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ya zai da wannan 5,000 ɗin? Sai ya kawo muku 5,000 kuma sai ya koma gida ya zauna kenan. Ina fatan fahimta. To wannan dai ba uzuri ba ne ka ce ka iya taimakon Allah. Da haka muke kira ga duk wannan wani karatu zai je masa, yadda kake sallah kake salati, kuma ka dage ga cewa ka taimaki Allah da dukiyarka, ka taimaki Allah da damarka, ka taimaki Allah da irin magana da za ka yi ko rubutu da za ka yi. Da hakan za a gina addinin musulunci. Amma in ma ka ƙi, Allah ce wani tawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. In kun ƙi, Allah sai musanya ku kuma a kawo ni ba irin ku ba kuma mutane yanzu. Allah ya samu dace. Na sha faɗa cewa wallahi da ake cewa wai ana kirinsar da musulmai a ƙauyuka a dazuzzuka, na ce na'am za a iya yin haka, amma wannan kuɗi da kuɗi suke wannan aikin. Na ce ku musulmi ku ba mu irin waɗannan kuɗin mu zo muku da rahoto ku ga mamaki. Ku musulmi ku ba mu wannan kuɗin, in sun shiga dajika sun kashe naira miliyan 500, ku ba mu wannan 500 ɗin mu je kuɗi, mu je na Niger Delta ku gani, ko yankin Inyamurai ko wajen Katafa ka shiga da wannan kuɗin sai ka musuntar da wani ƙauyen. Yau gwamnati sai su sai mutum ya turo mun lamba, ai malam ga wasu mun kirista ya ce kaza, ai ga wani ya ce kaza. To ni me zan iya banda wannan maganar? Ko ba haka ba? Banda wannan maganar me zan iya yi? Ina fata an fahimta. Yalla bai ka fito da kuɗinka. Kuma mun gaya muku cewa duk kuɗin da kuke za ku ce saboda yara, ai ka san saboda yara wallahi ai kaza kaza. In ka mutu ka bar yara trillions da dala da kaza da kaza, wallahi baka da lada. Ka je ka tambayi duk malamin zai gaya maka, in dai ba mugu ba ne, zai ce maka babu lada na kuɗin da ka bar wa 'ya'yanka gado da gidaje da ka bari da filaye, babu lada. Halas ne kawai. Ina fatan fahimta. Halas ne kawai ka tara ka bar masu ɗin. Amma ai shi za ka shar'anta wasiya. In ma ka yi makar ba kai ba ka za ka mutu, sai ka ce 1/3 duk ai kaza ai kaza ai kaza da su. To tun kana riga gara kai wa kanka. Allah sa mu dace. To jama'a, annabi kun ga yana ya ce tasaddaqu tasaddaqu, jama'a ku ringa yin sadaka, ku ringa yin sadaka. Sai Sa'ad din abin Abu Sa'id yake cewa wa kana aktharu man yatasaddaqu nisa, sai zama mafi yawan waɗanda suke yin sadaka ɗin a wannan lokacin su ne mata. Kun ga wannan magana har yau haka take. Yanzu muka tashi ana neman taimako da ka nema wajen maza gar ka nema wajen mata. Wallahi malam, ba haka ba ne Malam Usman? Yawwa, haka za ga su suna iya ɗebowa su mene su ba da, wata sai da kwanukanta ta kawo, wata ta sai da attafan sallah ta kawo, duk za ga sun iya wannan abun. Amma maza ka ta yi sabilillah, sai ga suna ta wuce yana kau da kai kan maka biyo da kwanan ta wajen shi. Allah shi kyauta. To Abu sai da yake cewa wa kana aktsaru man yatasaddaqu nisa, ya kasance mafi wanda suka sadaka su ne mata. Sun mayan sarifu, sai manzon Allah ya juya. Falam yazal kadhalika, annabi gushe ba haka yake yi, ya sallah kafin khutba, sannan yi wa'azi, ya kwadatar da mutane sadaka da kaza kaza. Hatta kana Marwan ibn Hakam, har sai da lokacin Marwan ibn Hakam ya zo, ma'ana lokacin yana khalifa kenan. Fa kharajtu muhasiran mukhasiran Marwana, sai na fita ina tafiya kafaɗa da kafaɗa da Marwan.
Ina fatan ba shine mukhasiran ai umashi Marwana, ina tafiya da Marwan kafada da kafada a sallah kenan, hatta atainal musalla, har sai da muka zo wajen da ake sallar iri, shine musalla. Fa idza Kathir bin Saltin, sai ga wani tabi'i mai suna Kasir ibn Saltin, qad bana minbaran min dinin walabin, ya gina mumbari na ɗin taɓo, walabin da bululluka ko kuma kace tubula. Fa idza Marwana yunazi'uni yadahu, to tunda mun to kafaɗa kafaɗa, hannuna na jikin hannun Marwana, an fahimta, an zo masallaci, sai Marwan sai fara janye hannun shi, yana neman ya ƙwace hannun shi. Kuma ci abun nan ko yunazi'uni yadahu, yana ƙoƙarin ya fusge hannun shi daga jikina, daga gare ni, ka annahu yajruni na hawal minbar, da ni ban saki ba sai yana ja na ɓangaren da mimbarin ke yana so ya hau kenan. Wa ana ajruhu na hawa salati, ni kuma sai ringa jawo shi daidai inda za a tada sallah, ga dadduma khalifa ga kuma mumbari, sai yana so ya kai inda mumbari ke, ni kuma ina jawo shi, zo ka tsaye mana sallah. Falamma ra'aytu zalika minhu, da na ga ya dage akan haka ɗin nan, qultu, sai nace aina ibtida'u bis sala, ya kai khalifa, ina magana sunnancin fara sallah a masallaci kafin a fara komai? Fa qala, sai ce la ya Aba Sa'id, ya ce a'a, ba wannan magana ya kai Abu Sa'id, qad turika ma ta'lam. Abu Sa'idu, abin da kuka sani an riga an daina yayin shi, an wuce wannan lokacin. Ina fatan fahimta, an wuce wannan lokacin. Kun san abin da yake nufi da an wuce wannan lokacin? Idan suka zo suna huɗuba ba a zama. Idan aka gama sallah suka hawo mumbari za su fara huɗuba, duk sai mutane su watse. Ka kuma ta dama sauraron huɗubar idi ba dole ba ne. Kun fahimta ko? Musahabi ne sauraron huɗubar idi. To tunda mutane su maji musahabi ne, sannan za a zo ana huɗubar kuma ana magangan da ba su suke so ba, mutane sai su mene mun kanta a baya kan bagar huɗuba, duk sai mutane sai su watse masu, su tashi su ba su waje. A wata haka ke cewa ai yanzu mutane ba sa zama mana su ji huɗuban mu, shine sai muka canza. Kenan buƙatar tasu ne na a dole sai a saurare su ne. Kun fahimci wani abun? Shine suka canza. To sai qultu, sai na ce kalla, wala abun ba haka yake ba. Wallazi nafsi biyadi, na rantsa da Allah wanda raina ke hannunsa, la ta'tuna bi khairi mimma a'lamu, wallahi ba ku isa ku zo da abin da yafi alkhairi fiye da abin da ni Abu Sa'id na sani ba. In san abu ga yadda ke a sunnan manzon Allah, yanzu rana tsaka ka ce wai abin da ku sani, wai abin da kuke akan shi yafi abin da ke alkhairi, ya ce ba zai yiwu ba. Yace thalatha mirarin, anda Abu Sa'id maimaita wannan har sau uku, thumman sarafa, sannan sai ya juya ya tafiyarsa. Ina fata kun fahimci wani abu. Ya koma, ma'ana man sarafa ba wai bar masallacin ba, ya koma ya samu mene waje inda zai sallah, aka yi sallah da shi din. Amma a taƙaice dai kun ga wannan inkari din. Aka ce wannan abin ya faru kusa ko dai ya faru sau biyu ko sau uku. Wata ran wani ne daga cikin masallaci da Abu Sa'id ya fa da Marwan ya fara hawa ya sallah, sai wani ya tashi ya ce wallahi ghayyartum, wallahi kun canza, ba haka ne.